Yan uwa masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci na wannan shiri da muka tafi. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, muna tare da bakon namu ne a cikin shirinmu na bakonmu na yau mai suna Dr. Muktar Shu'aib, wanda masani ne akan tattalin arziki, mai bincike kuma akan yadda za a haɓaka tattalin arziki a nahiyar mu ta Afirka. Kafin mu je hutun rabin lokaci, muna tattaunawa da shi akan yadda waɗanda suka fahimci inshora ta mai ƙaramin ƙarfi suke shiganta. Za dai mu koma gare shi, kamar yadda Hausa suke cewa waƙa baki mai ita ya fi daɗi. Dakta, mun sake dawowa gare ka, kuma barka da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Barka ka dai, masha Allah.
To Dakta, mun fara bayani kan cewa akwai mutanen da a ƙauyuka ba su ma fahimci ita wannan inshora ba, sannan mafi yawa an yi ta ne don masu ƙananan ƙarfi, wanda akwai su a ƙauyuka, akwai su a birane.
Gaskiya.
Haka zalika waɗanda suka fahimce ta da ba su da yawa, mun fara maka tambaya kan ya suke karɓan al'amarin.
Gaskiya ne.
Sai kake nuna cewa suna karɓan shi hannu bibbiyu, har ma suna jawo na kusa da su.
Eh, gaskiya kamar yanzu misali akwai ƙauyuka na Aliero Local Government da Gwandu Local Government da wasu cikin wayanda muka zaɓa. Don saboda shi binciken mun shi ne bisa kan ƙauyuka wanda a ƙasar local government.
Na'am. Na'am, ba ma cikin manyan biranen local government ɗin ba.
Ba ciki a ai ƙauyuka, ai da talaka na ƙauye.
Eh, ƙwarai gaskiya.
So shine sai muka je muka bincika, to cikin yardar Ubangiji wasu daga cikin waɗanda suka fita suka samu wannan ilimin sai suka zo suna wayar da kan. To da muka je binciken yanzu haka, a cikin binciken da mun kai kuma cikin mun gano cewa mutum 80, mutum wajen kashi 86 cikin 100 sun yi alkawalin idan aka kawo musu micro insurance nan za su ansa.
Na'am. Za su ansa. Wai.
Saboda sun ga akwai fa'ida, kuma suna mun ba su misalai da Ghana da Cameroon da wasu ƙasashe inda suka yi su.
Na'am. A nan ma nahiyar Afirka dai.
Nan ai Afirka nan ne wahalar take, kuma cikin ikon Allah nan ne kuma aka yada shi yanzu.
Gaskiya ne.
Yanzu kaga Ghana su sun ci gaba wurin wannan gehen. Ka gane?
Na'am.
Su inda ka bar maganar su.
Na'am.
Sannan kuma Philippines, ka gane?
Su ma abin yayi nisa.
Bangladesh, dukkansu, ka gane? Duk yayi nisa.
Na'am.
Yanzu misali kaga yanzu Najeriya, kaga da yake ita ce babbar ƙasa a Afirka, to ita ce take son ta gwada misali insha Allah.
Gaskiya ne.
Allah.
Na'am, to Allah ya nuna mana. To sannan a baya ka yi magana kan cewa cikin hanyoyin da za a bi wajen yaɗa shi wannan abun har mutane su san shi, kamar akwai gudunmawar da hukumomi za su ba da. Wace gudunmawa ce kake son ka ce ya kamata hukumomi su basuwa?
Eh, kaga yanzu misali yanzu hukumomin gwamnati, kaga yanzu kamar yadda ka sani ne in za a yi zaɓe ana zuwa a wayar da kai a ce ga yadda za ka dangwala, kuma sannan ka kai damejin ƙuri'a.
Eh, ƙuri'a.
To ai in dai za a yi haka ne, to ai za a yi adalci, kuma ai wayar da kai bai zai wuya ba.
Eh. Eh, akan abin da ya sauka.
Kuma sannan kaga malaman makaranta ake amfani da su wanda sun saba da karantar da yara ƙanana, duk dambalar ka za su kwaɗa maka abu kuma ka gane.
Na'am. Ƙwarai. Ka gane ƙwarai.
To kaga malaman makaranta, kuma sannan akwai abin da ake ce ma non-governmental organization, NGOs. Ka gane, wanda ba su ba kuɗi suke nama dama su aikin kenan.
Ce ƙungiyoyin sa kai, ƙungiyoyin haka dai fararen hula hula.
Ƙungiyoyin yawwa suna nan da yawa. Kana ji, wanda su ma suna nan suna dama su abin da suke faɗa a kau da poverty. To yanzu an Allah ya kawo hanya.
Ƙwarai.
To kaga su ma da kansu suna nan sun samu aikin yi, exactly, sun samu aikin yanzu suna nan suna yi kuma.
Sun samu aikin yi, su tashi su ta ƙwarai da gaske. Na'am, to yayi.
Mm.
A kashe-kashen ita inshorar nan, wani lokaci kukan ce har da addinin musulunci bai manta da ita ba, ya kawo ta kuma ya bata muhimmanci, duk da ba filin fatawa ba ne muke ciki.
Eh, eh, gaskiya ne.
Shi shi TV yana da filin fatawa.
Mm.
To kamar za mu iya jin yan misalai akan yadda shi ma musulunci ya tanadar da yakan talauci da kuma ita kanta inshora.
Eh, gaskiya kaga yanzu misali su abin ga duk abin da aka ce maka musulunci dama ai musuluntar da abin ne ake yi.
Na'am.
Kaga yanzu misali shi wannan kamar yanzu ai akwai abin da ake ce ma abin da micro insurance takaful.
Na'am.
Kaga shi ne na musulunci.
Na'am.
Shi na musulunci an yi design din ne dama abin da kenan shi musulunci abin da bai so kamar probability. Ka yadda da probability, kamar ka yadda da kai kamar ka dogara ga wani abu.
Na'am. Shi ma zaune idan wane ya ta ya bi ya samo mu kashe, in bai samo ba shi ke ma eh na.
Yawwa, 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 to shi wahala na nan. To shi musulunci abin da bai so, to ai shi ne kamar raba ce ake ƙoƙarin a karkare.
Na'am.
To shi yanzu shi wannan micro insurance din sai aka zo aka tsarkake shi. Ai musulunci ya yarda da kamar ka ba da hatsi, wai ka ba da iri a je a shuka. Idan irin ya fito ga buhun da za a baka.
Da za a baka mudaraba da sauran eh, gashi nan da sauransu eh.
To yawwa, mu daraba mu sharraka, ka gane, duk waɗannan abubuwan. To shine aka zo aka jawo sai aka sa cikin insurance ɗin, sai aka tsarkake shi.
Na'am.
Aka mai wankan tsarki cikin ikon Allah.
Allahu akbar. Na gane, na gane. To har yanzu dai ba zan baka ba kan yan uwana na ƙauye.
Mun yi magana akan manoma. A so da yawa ana maganin masu ƙaramin ƙarfi, akan iya sa makiyaya, duk da kun ce kuɗin nage guda in aka kawo ta birni arziki ne.
A gaskiya.
Ba mu tun ɗazo mu taɓo ba da hilla ne nake ba.
A, ai, A kai ku ai wannan sana'a ce zo da ta cimma kowa.
duk mai kiwo ko ina yake. Yawwa.
Ba ai ba wai sai ba ai Fulani an anshe musu ai.
kiwo ya dawo har cikin gida, A cikin gida yanzu ana kiwon kifi, kiwon kaji.
Yawwa.
To mu zo ga abubuwan da suka shafi kayan da ake kiwatawa.
To yanzu misali kaga yanzu a kayayyakin da ake kiwatawa irin su shanu, kifi da sauransu. Yanzu misali zaka iske kaso kifi, kana ji yana yan ƙananan nan, sai ka sa shi ciki. So yana mitsitsi, ka sa shi cikin ruwa, yana nan son ka kana kiwo ne ya girma. To shi ma kana iya shiga mai insurance. To a bisa wurin kiwon nashi in ya samu matsala ya mace, sai a baka kuɗi sai ka so wani.
Irin kamar akwai kajin turawa nan wanda muke cewa kajin turawa ɗin nan.
Yawwa, su ma kaga suna yawan samun matsala har dai ga sanyi.
suna yawan samun matsala wani Eh, ƙwarai ga sanyi.
To duk su ma ana shiga. Sannan shanu wannan su ma saniyar ka zaka je sa nawa gare ka, a diba lafiyar ta kafin a diba, sai a diba lafiyar saniyar ka, a diba koshinta, a diba komai, sannan sai ka yi rijista. To in ka yi rijista yanzu aka ce maka kilin ta je daji ko da ta je daji bata dawo ba, a to me yasa an sace ta, an san ko ta nawa ce ai. Shikenan sai a zo a baka tallafi.
Sai ka samu ka maida, kar ya zanto kai ma ka koma ci ma zaune.
Yau ai abin da ba a so, ka gane, inda ka baro ka koma. Ka gane.
Da kana kuto min ci da ƙyar, yanzu an ci gaba kana iya to in aka ce Kuma ba wani tallahi da ake maka, to da ran da ka ji matsala kawai shikenan sai ka ga.
yanzu kana iya sayan shanu kai kiwo. Akwai matsala gaskiya. To me yake kawo matsalolin da muke fuskanta da su a Afirka? Ai talauci ne. In ka diba irin su Sardauna, ai sun yi magana. Suka ce duk lokacin da yara suka kai lokacin da suka gama karatu babu aikin yi, a matsalar in baka ba su aiki ba za su samu makansu. To shine matsalolin da muke fuskanta a ƙasashen mu na Afirka.
Wani lokaci a yi rikici, Tawaye, gashi nan dai abu da bai misaltuwa.
Yawwa, ta'addanci. Wani da kake gani ma ya yanzu wani da kake gani wallahi dole ce ta zama mai abinci ne yake nema.
Kai co, kaga kuwa.
Kako yanzu to in aka ce maka yanzu mutum ya kare, aka to aka ce to an dora shi an shiga dan wani abu, ka ce shikenan ai.
Abun ya samu Gaskiya, ƙwarai da gaske.
Kaga shikenan. Tunda shi lokacin da aka bar mutum suna zama suna hirar banza, abin da zai zo ya za su yi su lalata da al'amura.
Kwakwalwar shi Wataƙila wani daga nan ma yana iya koyon hasada da kyashi ga wanda ke da akwai.
Shi ne kawai.
Ga wanda ke da akwai.
Ka gane.
To yayi muna ta magana dama asalin ana magana irin wannan kafafe ana nufin mata da maza ne. To amma a nan ina son ka samu wani kira na musamman matan cikin gida, yan sana'o'in da ka faɗa kamar ɗinkin tela, kamar ɗan yin saƙa da sauran suna yi.
Eh, gaskiya ne.
To amma da wasu abubuwan in sun taho zaka tadda ana iya mance mata gehe. Ban san akwai kira da zaka ko ja hankali ba.
A Wannan gaskiya duk mace da bata shiga cikin wannan insurance din ba, ita ta ga dama.
Ko
Ta shiga, mijinta ya shiga, suna da yan ɗiya masu zuwa. Yanzu ma baka san wani ci gaba da aka samu ba ai. Idan namiji ya Allah ya mai rasuwa, ya bar mace tana sai da kosai ko kuma wani abu ko irin aure ɗin nan, duk dai wani abu dai na dai Yawwa, cikin gida ko taliya inda cikin gida ake zuwa ana siya, tana iya shiga insurance ɗin ta ringa biya ma ɗiyanta kuɗin makaranta.
Ko ma abin da cikin gida za a zo a saya ba sai ta yi cikin quantity ta yi. Alhamdulillah.
Ai yanzu duk wanda bai yi karatu ba shi ya ga dama.
Hanyoyi sun
Hanyoyi sun buɗu, kuma muna nan muna ƙoƙari cikin ikon Allah muna wayar da kan mutane.
Ana ta bincikawa, ana kuma Gaskiya ne.
Muna bincikawa, muna sanarwa. Don kaga kamar yanzu misali irin binciken nan da ni, shehunan malaman da suka zauna na kare binciken sun nuna min cewa wannan binciken ba za su bar shi ba, don dole in aka samu wani ɗalibi to sai ya ɗora bisa wurin nan. Sannan kuma yanzu wannan binciken za su tura shi a cikin library, ya zamanto abin kamar amfanu, zai amfani mutane a kowace. Kamar misali yanzu kaga an yi shi bisa kan Najeriya yawa, for references.
Reference haka, Eh, for reference.
Kaga yanzu misali za an yi shi a Najeriya, to bai hana ya zo a nan Sudan a zo a yi unhwani da shi, kuma a Ghana a je a yi unhwani da shi, a ko ina sun ce za a yi unhwani da shi, Saboda sun ga kamar abin ya gamsar da su.
duniya. Alhamdulillah, haka ake so, haka ake so.
Wallahi cikin yardar Ubangiji.
Sannan kuma hakan kai yasa a tsaya da bincike a ci gaba da ƙara bincike ko da ba wanda za a ba da takardar kammala shaidar karatu ba.
A insha Allah, ai aikin kenan yanzu. Ai aikin kenan, aikin kenan insha Allah.
So a wajen mata da kai bayani kan cewa ga wanda matan aka rasu aka batta misali, so da za ka riƙa da cewa gaskiya mata da ƙananan yara rayuwarsu tana zama abin tausayi.
Gaskiya ne.
Wata idan ka tsaya aka karatun ta natsu, wannan abin zai rage halin ni'asu da mata ke shiga don rabuwan aure ko don macewan miji ko kuma dai don tafiyan wani daga cikin wanda ke iya musu gata.
Kaga yanzu misali yanzu irin kuɗaɗen yanzu da ka ɗau kuɗi, ka ɗau kuɗi kana ba mutum duk sati waya ce ka ba shi naira dubu nawa wannan ba shi bane ba.
Ɗan kuɗin kashewa.
Kuma ka samu wata 'yar tela ka saya mata ta koyi ɗinkin tela, tana yi, ta shiga insurance ɗin nan, cikin ikon Allah shi kenan ta yi ban kwana da talauci.
Alhamdulillah.
Kaji, ai mata ma su ya fi kamata su shiga, don saboda su ne aka kamar aka bari a baya.
Shiga, A baya gaskiya, wajen neman kuɗin su.
Wajen neman kuɗin.
Da so da yawa tana dogara cewa mai gida in ya hita dan mu ya fita ni da 'ya'yana. So ni ba sai na yi komai ba. Sannan in na wanke ɗiya na tura su makaranta sai in yi bacci. So amma ana iya ɗan kankara, ɗan firji, a so a saka ɗan soɓo rodo.
Masha Allah, masha Allah.
lamurje da kayan sawa.
Kaga yanzu wannan kankara yanzu da ka shiga mata inshora shikenan, da jari ya koma ga jalla shikenan sai a Sai a
Yawwa, to Sai Allah. Gaskiya ne. To amma hanyar sanar da mata har su fahimci wannan inshora ɗin, kana ganin ba za ta iya zama?
Ba wani complication, saboda yanzu ba wani matsala, saboda yanzu misali ai ya ake sanar da su suna zuwa suna jefa ƙuri'a?
Haka ne.
Ai mata ake yin wanda su 'yan uwansu.
Sosai, ƙwarai da
Duk yadda in kina kulle ne sai a samu mata 'yan uwanki.
Su tafi wani lokaci ta ɗan ƙulla kaza da kaza ta je a gaisa kuma ta yi bayani.
Ka gane? Yawwa, ta je a gaisa kuma sannan a baki abin alheri. Tun ga diba za a yi polio, ai da abin da ake zuwa a shiga cikin gida a ba su kankara, wai a ba su alewa ko sabulun wanki.
sabulun wanki da wane ne, haka da
To wannan abin ma ya fi polio amfani.
Na'am. Da haka ana iya amfani da mata.
Dan me yake kawo polio ma ba talaucin bane.
Ko dakta?
Ai sai shi malam fa duk da an ce maka akwai talauci gari kuma ya shiga.
Ko mena iya wani lokaci mutum zaka san shi da lahiya sai ya gan shi ya zama kamar wani sako-sako saboda abubuwa sun rikice mai.
Kuma ya Ai Yawwa. To amma in ya san yanzu misali dama confidence ake son a samu na rayuwa.
Gaskiya ne.
Mutum ya san cewa yau ɗin nan, yanzu yau ɗin nan kasancewa in ka kwanta ka tashi, in watan nan ya ƙare kana da albashi. Ai zaka ga kamar komai normal.
Aikin da nake dan a bani albashin zan dage.
Yawwa, zaka dage saboda ka san ƙarshen wata akwai wannan sakamakon.
Saboda na san ƙarshen wata za a bani. Kwarai da gaske.
Sannan kuma abin da ya fi komai shine yanzu misali yanzu kai yana kasancewa wannan hannun jarin da kake sawa na insurance din, yau da gobe insha Allah zaka ci amfanin shi, ko kai ko ɗiyanka ko kuma wani naka. Yanzu ko yaro gare ka aka mutu aka bar maka marayi, maimakon ka ɗauke su ka ba kuɗin da aka bar musu, in ana son a sa hikima a ciki, ai sai a sa su cikin insurance, sai ake ce ma education insurance, education micro insurance, sai a sa su shikenan, sai a ringa tallafa musu suna karatu har su gama karatun su.
Cike da wannan kuɗi.
Cikin wannan da wannan kuɗin. Yanzu a
La'alla yan kuɗin ka bari hannunka zuwa shekara 3, 4 yaran sun shanye.
Yaran za su cinye ko kuma Tau, ka gani.
To duk dai abun yana iya faruwa ƙwarai da gaske. Ko wani uzuri ya zo ya bi ta kansu ga shi babban da aka ban ma.
Yawwa, ka gani.
Sosai.
Ka gani.
To anan dakta, zan so mu dan duba wani abu da kusa kusan ƙarshe, shine binciken ka kayi shi ne a jihar Kebbi, sai dai ban san arewacin Kebbi ne, kudancin Kebbi ne, ban san ina su Aliero ce, ina jin ko inda aka bincike ko ina kace.
A'a, ai dama yadda muke yi.
Na'am.
Kana ji, dan akwai wani abu tebur da ake ce ma table of random numbers. In kana son kai adalci ga bincike, sai ka ce to okay, yanzu jiha nawa ce a nan cikin Kebbi? Sai ka A local government ɗin.
A local government.
Ka gane, local government, sai ka ce local government nawa an nan cikin jihar nan ta Kebbi? Sai muna da local government 21. Sai ka jera su alphabetically, A, B, C, D, duk wacce akwai ta da abin ga, sai ka sa number. Sai ka rufe idanunka, sai ka soka biro a cikin wannan teburin. To in ka zuga wannan, sai ka ga to daga nan sai ka fara. Duk number da ta faɗo, in guda 10 kake son ka zaɓa cikin su, duk number da ta faɗo da farko ita za ka ɗauka. To kaga kenan kayi avoiding ɗin bias. Baka ɗau wannan ba tana kusa gare ka.
To idan ka ɗauki hakan, shi zaka buga zai baka wannan jihar haka rayuwar mutane take.
Exactly.
Yawwa, to wannan bari mu da ya amsa waya ko sai mu dawo mu ɗora.
To ba matsala.
Assalamu alaikum Malam Umar, barka da zuwa Africa TV. To ina jin la'alla wayan Malam Umar ta katse. Malam Umar, yana jin mu? To bari mu ɗora, wayan Malam Umar ta katse daga tarayyar Najeriya. To anan abin da nake so in fahimta shine irin wannan bincike ana iya ɗaukan sakamakon shi sai a ɗabbaka shi ko in ce a aikata a wasu jihohi, ko kowace jiha tana buƙatan ita ma sai ta sake sabon bincike nata na ƙashin kanta? Mu ɗauki jihar Zamfara da Allah tana da iyaka da Kebbi, ko jihar Sokoto, ko jihar Neja.
To ka gani shine cikin abin ga akwai abin da ake ce ma recommendation for further research.
kowace jiha in tana son ta
Kamar ka ba da shawara yadda za a yi wani bincike irin wannan zuwa gaba.
Na kai wasiyoyinka in ka zo ƙarshen research ɗinka sai ka ce
To shine abin da muka ce shine wannan bincike in za a yi shi, tunda an yi shi a nan arewa kuma ƙasashen musulunci gaba, ƙasar da musulmai suka yi yawa, To ana son adalci, za a je ƙasashen kudu irin su Abia, Anambra, Cross River, sai a je a irin wannan binciken.
Yawa.
To kaga yanzu aka yi binciken nan, sai a zo a haɗa menene alƙiblar micro insurance a can, sannan me alƙibla ta nan, sai a haɗa, sai a yi magana guda da shi.
A can. Sai a ce ƙasa gaba ɗai kaza take.
Yawwa, sai a generalizing. To kaji yadda ake yi.
Ka gane, nan musulmai suka fi yawa, can kiristan suka yawa.
So a irin jihohin arewa misali na Najeriya ko kuma jihohinmu na makota da ake da musulmi, a ƙasashen makota da musulmi suka fi yawa, ana iya ɗaukan wannan ya zamanto ya wadatar mu wa'annan jihohi.
Ya wadatar, ai can ma akwai musulmai, amma saboda kiristan sun fi yawa sai aka ci to a bi wannan, sai a je can a yi wannan irin binciken.
Sai aka ce to a
Idan aka gama, sannan sai a zo a haɗa. Ka gane, sai a zo a ba da bayani a ce Najeriya gaba ɗaya kaza ne.
Kaza ne.
Ka gane? Amma yanzu a matsayin wannan binciken da muka, za a ce arewan Najeriya. Tunda in ka diba ai da same characteristics ne, irin kamar yanayin rayuwar mutane kala guda ce wuraren.
Eh, ok, yanzu gudanar da shi a birnin Kebbi ya ishi kamar a ce jihohinmu kusan 10 da suke arewa, ba matsala ba ne.
Ba matsala ba ne, tun ka diba ai kamar irin ɗabi'o'insu guda.
Guda ƙwarai da
Ka gane, dama ɗabi'a ita ke sa a ce wane yana iya kaza ko kuma wane kaza ne. Ka gane? So shine dan ɗabi'o'in mu duk in ka diba wuraren na ai noma ne muke yi. Kuma sannan cikin recommendation ɗin da muka ba su, mun ce ai a kawo agricultural micro insurance, saboda majority na mutanen nan manoma ne, kuma sannan manoman ga suna buƙatar a haɓaka musu gehen nomansu.
Haɓaka musu. Ƙwarai da gaske.
A gane, dan a ƙara musu abin ga confidence ga al'amuransu.
To Dakta, har yanzu dai mun sake samun waya, bari mu amsa ta mu jiyo. Assalamu alaikum, barka da zuwa Afirka TV, Malam Aliyu. Malam Aliyu daga Najeriya, barka da zuwa Afirka TV.
Barka da zuwa, barka da aiki, a fama.
A sautin Malam Aliyu a ɗanyen ƙasa, 'yan uwa na control kuna iya ɗaga mana sautin shi.
Dama ina son tambayi dakta ne.
Yau wato me ya tambayar da zaka ma dakta?
Ya ake a yi rajistar inshora don wanda farko, sannan na ɗaya, na biyu kuma menene alaƙarsa da me Islamic perception nashi?
Me dabbobi ka ce?
Na ce ta biyu kuma me a musulunci ya ce game da inshora?
Ok, insha Allah la'alla wannan tambaya za mu iya maida maka ita filin fatawa da Sheikh Shu'aibu Abubakar Idris yake gabatarwa a Malam Umar. Za ka ji amsa ta idan aka zauna filin fatawa.
Sai shi kuma dakta na masa barka da zuwa da kuma Allah ya sa a gama lafiya.
Amin.
Sai ta yaya ake shiga?
Amin. Amin amin, mun gode. Mun gode ƙwarai da gaske Malam Aliyu. Ya yi tambaya akan ra'ayin musulunci game da insurance.
Na gane.
Na ce to za mu maida shi zuwa ga shirin filin fatawa da ake yi a wannan TV, wala Allah ma zai yi gobe akwai shirin.
Na fahimta.
Dakta, mun kana ta mana karin bayani ne akan harkar bincike. Abinda nake so, saboda kada mutane su ɗauka cewa Allah bincike a waje ɗaya iya mutanen wannan wajen kaɗai ya shafa, iya su zai ma amfani. A san cewa amfanin bincike, idan mai bincike ya sha wahala ya ɗauki shekara da shekaru na bincike, to sakamakon wa na abin da ya samo sakamako ne da zai
Zai yalwanta ga wurin.
Yawa ga wajen gabaki ɗayan shi.
Gaskiya haka ne. Gaskiya haka ne.
Saboda kar wani ya ɗauka cewa a to ai ba jiha ta dakta ya binciken ba, da haka ni waje nake.
Yanzu kaga yanzu misali na yi bincike kafin in yi wannan research din.
Research ɗin nan.
Akwai wani bincike da ni a Sokoto. Abin da na samu a Kebbi irin shi ne a Sokoto.
Ba
Akwai wani bincike da ni a Zamfara. Akwai wani bincike da muka yi a Kano. Duk abu guda ne ake samu. Ka gane? Saboda me ra'ayin abin kamar irin al'umma ce.
Al'umma ce ta zama dai al'umma guda ce. Da
Za ka iske wasu ma 'yan jihar nan ne suka tashi ai suka koma wannan jihar.
Ƙwarai, duka ana samu.
Ka gane?
Tabbas haka ne.
So duk shine ai bincike in aka yi, kamar yadda muka ce nan musulmai ne, kuma sannan yanzu ana son a ji ce a yi abin ga kamar akwai bambanci, to a ce ƙasashen inyamurai da ƙasashen
Misali, ko a ce inda wa'inda ba musulmai ba su Yawa.
suka fi yawa. Yawa, sai a je nan a yi binciken, sannan sai a zo sai a haɗa su wuri guda, sai a ce to yanzu Najeriya kaza.
Haɗa shi, fidda shi ga ƙasa baki Kaza ce.
Amma yanzu muna iya cewa arewa. A gane.
Na fahimta. To dakta, idan muka dawo a gashi amfanin wannan inshora, tambayar ce kuma yanzu mai ɗan ƙaramar wuya. So da yawa mutum zai riƙa kawowa a ran shi cewa to ni fa ta yiwu in zo in shiga inshora, ɗan ƙaramin ƙarfi ne da ni, ina ɗan shirya ina basuwa, amma zan iya shekara 10 ba abin da ya same ni, ko ƙwarzane ko ciwon kai, shikenan kuɗin nan sun tafi gaban za.
A'a, ai kuɗinka ba za su ta yi ga banza ba.
To.
Ai kuɗi ba su zuwa ga banza. Abin da ke nan yanzu, wa ya san me gobe?
Eh, to haka ne.
To ai duk wanda ke faɗuwa ciwo ko kuma gona ta lalace ko kuma ai ba wai yana da tabbaci ba ne ba, ai ana sa rai ne.
Muƙaddari ne zai zo lokacin shi, amma kai baka sani ba. Lokacin gaibi ne.
Kai baka sani ba. To kaga yanzu misali, yanzu in ka magance shi, kai da kanka ya samun kwanciyar hankali. Yanzu misali kana tunanin ai gobe wallahi gobe in yaron nan bai da lahiya akwai matsala, na je na an so magani kemis bashi, kuma yanzu gashi nan waccan ban iya koma ma wani, na je wurin wani yanzu har sun gane ni.
Ƙwarai da gaske. Ban iya koma ma wani mai kemis.
To kaga, amma ka san akwai inda zaka
Dakta, in mutum yana irin wannan tunanin, ko aiki yake bai iya tsayawa yi aikin da kyau saboda kan ya rarrabu.
Ba zai iya ba. Ya rarrabu. Me yasa zaka iske wani zaka je kana magana ya ce, "Eh, da ni kake?" To saboda hankalin yana wani wuri.
Ya tafi. Ya tafi.
Dama ai hankali ne ke abin, ba komai ba.
To
Ko kuma mutum ya biyo yana zai wuce kai, sai kana mai magana, sai ce, "Wallahi ban gane ka ba wani." Ka ce, "Ina maka hannu ba gane." Ya ce, "Wallahi ban gane ka ba." To ai ba shi ke gani ba. Hankali ke gani, zuciyar ce tana wani wuri.
Hankalin ne ke gani. Gaskiya ne, tana wani waje. To a nan kenan duk abin da kake kiran mutane akan shi, ko in ce dama minti bai wuce 2 ya rage mana ba, za a baka dama ka kira na ƙarshe. To amma a nan kamar kana kiran mutane kan cewa kar su ɗauka asara suke don wata larura ba ta same su ba.
Na'am.
Gobaran nan ba ta excuse ta yiwu ka bar gida lafiya ka tafi sallah, ko da zaka dawo ka tadda masu kashe wuta sun zo.
Sun zo gida.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ko kuma ka kwanta, ko da dare sai ka ja abin ga yanzu da yawa ana samun case.
Yaro yana iya zuwa taka mota ce ka ajiye, ya hau ya yi tuma ya faɗi, kuma ya kare cini, ya kare kafafuwa, dukan su biyu da sauransu.
Da yawa ana samun irin wannan matsala.
Don haka ba asara ba ne don mutum ya ba da shekara 10 shekara.
Ba hasara ba ne, babu wani hasara ciki. Shekara nawa kana iya zaman basuwa, amma ai kai abin da ake so a samu confidence a rayuwa.
Cewa ni dai yau in matsala ta same ni, na san wa'annan za su tsaya min har a warware min matsala ta.
Yawwa, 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 shine ai.
To gaske. To daga ƙarshe dakta, wani kira ko wasiya ko jan hankali za ka yi ma masu ƙaramin ƙarfi da suke kallon mu a ƙasashe daban-daban na nahiyar Afirka kan neman inda wannan inshora take da kuma shiganta da kuma albishiri akan alfanun ta a taƙaice, ko in ce abin da za mu yi calculation ɗin wannan summary ɗin zama?
Na'am. Na'am, yanzu gaskiya abin da nake kira ga masu ƙaramin ƙarfi shine za su iya bincika kamfanoni na insurance. Akwai micro insurance, shine inshora na mai ƙaramin ƙarfi, sai su yi ƙoƙari su yi rajista.
Mm.
In kana ƙauye ne ba zai hana ka shigo birni ba, ko baka iya rubutu ba za ka samu wanda za su rubuta maka da komai.
Mm.
Amma yanzu abin da muke ƙoƙari za mu magana da su Nikon Insurance, ka gane, da kuma colleagues ɗinmu, yan uwa abokanmu wanda an gane da wasu ƙasashe, cewa a shiga ƙauyuka da fam kamar yadda ake a India.
Mm. Mm. Mm.
Idan aka je can ƙauyukan sai a ciccika musu. Shikenan, ba sai ma, yawwa, ba sai an ba su wahala zuwa birni ba, don wani aka ce zo birni ba zai zo ba.
Ok, da ya zama ma'aikaci ne zai cika da hannu, ba sai an ba su wahalar rubutu da nam. Gaskiya ne. To idan aka yi haka, kana ganin dai talaka zai samu To kusan babu abin da ya rage mana sai sallama da kuma yi maka godiya ta musamman da ka karɓa mana wannan gayyata.
Insha Allah talaka zai samu sauƙin rayuwa. Ba ma alhamdulillah, alhamdulillah.
Yau babu abin da ya rage mana sai gode ma abokan aiki Abdulhai At-Tayyib da yake ɗaukan hoto, Walid Mahjub da ke kan na'urar sauti, Yahya Ahmad da kuma Shahir Adam Arzika da suke kula da ɗakin watsa shiri da kuma na'urar CG. A madadin su baki ɗaya, sai shi mai ba da umarni a cikin shirin Jamal Tom. Ni na Umar Alhaji Yusuf na tsara na gabatar, da kuma madadin shi darakta mai ainihin jagorantan waɗannan shirye-shirye da muke muku, a madadin su gabaki ɗaya wanda kuka ji na ambata, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakta, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan amsa gayyata da aka yi mana.
To na gode ƙwarai, na gode ƙwarai, na gode.
Mun gode, mu ne da godiya dakta, mun gode sosai.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin, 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 amin. Mun gode sosai. Amin dakta.
Ya saka.
Amin, amin. Mun gode sosai.